أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara ina jin yau 15 ga watan 7 shekara ta 2014 ko 13. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin Suratu Ali Imran. Akwai wasu 'yan uwa da suka turo tambayoyi a darasi da aka gabatar jiya. Ɗaya mai tambaya na cewa a inda aka ce a yi karatun Ƙur'ani a sallah a asirce, mutum na iya yin karatun a cikin zuciyarsa? To ba dama kai karatu a cikin zuciyarka. Karatu inda ake asirce ana yin karatun da baki ne, sai dai ba za a ɗaga murya ba, amma dole labban bakinka da harshenka su yi motsi wajen karantawa. Idan kai karatu a cikin zuciya, wannan baya cikin abin da mala'iku suke rubutawa. Dole sai baki ya yi me? Sai baki ya motsa. A cikin zuciya wannan sunansa tunani. Ka yi tunanin ayoyin ne kawai, ba ka karanta ayoyin ba. An gane wannan? Sannan mai tambaya na gaba yake cewa idan an kira sallah ya halatta mutum yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati? Na'am, ya halatta yi wa Annabi salati bayan kiran sallah. Sannan a roƙa masa wasila ko? Kamar yadda ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai tambaya na gaba ke cewa ya halatta a bi malamin duba sallah wanda ke bugun ƙasa ya gaya maka abin da zai faru nan gaba? Bai halatta a bi shi sallah ba.
Shi wannan arne ne mudulakan. Ina fata an fahimci wannan. Da kafircinsa da kafircin Bush da Tony Blair da Condoleezza Rice da mai 'yan malfa, duk kafircinsu iri ɗaya. Ta wani gefe ma ya fi su kafirci. Ina fata an gane wannan. Shi wannan ko yana sallah, arne ne original, ba photostat copy ba, ba abin shi sallah. Mai tambaya na gaba yake cewa suna gani a makabarta akan kai slab slab na siminti a binne mamata da shi, ya halatta? Musulunci bai kayyade maka da menene za a rufe gawa a makabarta ba. Ya halatta a sa tukunya, ya halatta a sa faskare, a sa itatuwa da ganye, ya halatta a sa ɗan wani tubali-tubali wanda zai iya rufewa. Idan slab na simintin ma aka ga shi za a yi amfani da shi, duka ba laifi ba ne. Abinda ba a yarda da shi ba shine a gini a makabarta, a gini akan kabari, wannan haramun ne. Da me za a yi amfani abin da gawa ya dogara ga su mutanen wurin me suke amfani da shi, ya kuma yanayin ƙasar su yake. Irin abin da zai dace da ƙasar gari kaza ba lalle ne dace da ƙasar gari kaza ba. Akwai ƙasar da in ka ɗora mata slab ɗin ma ya mata nauyi, ƙasa ce mai laushi, za ta yi ƙasa ne, ƙarshe slab ɗin ya zama ya danna gawar, kaga ba za a yi amfani da shi a nan ba. Akwai kuma inda ƙasar mai ƙarfi ce, idan an yi amfani da shi ba zai zama matsala ba. Wannan ya dogara ga maslaha ne, abin da ga shi ne maslaha shi zai amfani da shi. Abin da ake so da ya zama an bi shari'a wajen yin wannan kabari, kuma ba ba da dama da za a taka ko a yi wani abu ya huje ruwa ya rinka shiga cikin kaburburan bayin Allah ba. Da wannan muke kira cewa a wannan yanayi da ake da shi na damuna, a rinka ziyartar makabarta ana ganin halin da take ciki. Idan an ga dabbobi ko wani abu an tattaka kaburbura sun bubburme, ruwa na shiga, barin kabarin bayin Allah a wulakance ruwa na shiga na daga cikin abin da ke sa Allah ya turo bala'i wa al'umma. Saboda haka a ɗauki mataki da za a kiyaye. Iyayenmu sarakuna na san suna da irin waɗannan kwamitoci na lura da makabartu. To a rinka ba waɗannan kwamitoci muhimmanci. In an ji ruwan sama mai ƙarfi, a je a duba makabarta. In an ga lafiya to shikenan, in an ga akwai matsala mu ma wata ran can za mu je. Bai kamata mu gyara ɗakunan mu mu manta da wa'ancan ɗakuna na dindindin ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Alarama, na san muna cikin suratu Ali Imran, ko za ka yi tuna mana inda muka kwana?
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah madaukin sarki lokacin da ya saukar da wata aya a Ƙur'ani mai girma, inda Allah ya ce man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wa zai ba Allah rance rance mai kyau, ranar tashin alkiyama Allah ya ninninka masa. Inda Yahudawa suka ji wannan aya sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce a faqirur rabbuka hatta yastaqrida nas? Ashe ubangijin naka dama fakiri ne, shi yasa yake neman rance, yake neman aro wajen mutane. Wa nahanu aganiya, alhali mu ga mu mawadata ne, mu muke da ba da bashi, amma kai ga ubangijinka shine mai neman bashi. Wannan izgili ne da Yahudawa suke yi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To nan take sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya ji maganar waɗannan mutane waɗanda suka rinka cewa lalle Allah faƙiri ne, su su ne mawadata, amma shi Allah me faƙiri ne. Kaji sharrin ba Yahude, shi Allah ma bai wuce masa izgili ba. Sai Allah ya ce babu matsala, sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta wannan magana da suka faɗa. Ba wannan katobara kaɗai da suka yi ba, wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, da kashe annabawa da suka yi ba bisa haƙƙi ba. Kun san Yahudawa su suka kashe wa? Su suka kashe Annabi Zakariya. Bayan sun kashe Annabi Zakariya kuma suka kashe Annabi Yahaya. Annabi Yahaya alaihi salam Yahudawa ne suka kashe shi, suka masa kisa na wulakanci. A sanadiyar wannan Allah ya fusata da su, ya turo musu Buktu Nasar, ya zo aka rinka musu kisan gilla. Masallacinsu ma sai da aka mai da shi juji inda ake zubar da aladu matattu da gawawwakinsu, saboda ta'addanci da suka yi akan annabawan Allah. Allah ya ce wa qatlahumul anbiya, da kashe annabawa da suka yi bigai da haƙin ba da haƙi ba. Ma'anan za mu rubuta shine za mu azabtar da su saboda abin da suka aikata. Sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa qawlihim wa naqulu, sannan mu ce da su zuqu, ku dandana azabal hariq, azaba ta gobara. Asali da aka ce dandanawa, ba da harshe ake dandanawa ba? To me yasa aka ce za su dandana? Kalma ce wacce aka are ta, yadda in ka dandana gishiri zaka je ya kama harshen ka cakwai cakwai, haka za a ƙaƙaba su cikin azaba, gangar jikinsu ta karɓi wannan azaba kamar yadda harshe ke karɓan ɗanɗano. Allah ka raba mu da irin wannan bala'i. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah ya ce zalika, za a musu wannan azaban ne yayin da ake azabtar da su, sai a ce musu zalika bima qaddamat aydikum, wannan ya faru ne saboda abin da hannayenku suka aikata. Me yasa aka ce saboda abin da hannayensu suka aikata? Domin mafi yawan sabon Allah in za a yi, hannu sai ya shigo ciki. Haka ne ko ba haka ba ne? Mafi yawa akwai sabon Allah da ake yi ba a sa hannu ba, amma su ne kaɗan. Amma mafi yawan sabo sai an sa me? Sai an sa hannu a ciki. In giya zaka sha, da me zaka ɗago giyar? Sai hannu. In zina zaka yi, da wuya in hannu bai taɓa wani wuri ba. Kenan da shi ciki ko babu? In sata zaka yi, da me? Da hannu. In zaka zalunci wani, da hannu. Ko zagi zaka yi, an wasa sai ka ɗan sa hannu ka ɗan ƙara da ɗaya ishara ishara haka. To wannan ne dalilin da yasa aka ce zalika bima qaddamat aidikum. Malamai suka ce abu na biyu kuma, su suka aikata laifin da kansu, ba ma wakilci suka saka ba. Shi yasa sai Allah madaukin sarki ya faɗa musu abin da suka aikata, kuma abin da ake musu yanzu sakamakon abin da suka aikata ne. Wa anna Allah, kuma lalle Allah, laysa bizallamin, ba mai zalunci ba ne, lil abid, ga bayi. Kalmar zallam an kawo ta da siga mubalaga, ma'ana ba mai yawan zalunci ba ne ga bayi. To kenan yana yin dan kaɗan sai dai baya yi da yawa. Malamai suka ce ba haka ake nufi ba. Wato bai zalunci wannan ɗan kaɗan ya zalunci wancan kaɗan, balle an haɗa su ma har su zama da yawa ba. Ina fata an gane abin da ake nufi. Shine ma'anan wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
To tambaye su.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Yahudawa sun zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato daga nan za a gane ba Yahuda cikakken matsiyaci ne. Ba zai yi imani ba kuma ba zai baka ka zauna lafiya ba. Shi matsalar ba Yahuda kenan. Bayan ba zai karɓi saƙon ba, kuma ba zai ƙyale ka kai ka ci gaba da yin addinin ba, kullum sai ya samu wata matsala ya kirkiro maka. Suka taso suka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ce mu fa da kaga mun ƙin imani da kai ɗin nan, ba haka nan muka ƙin imani da kai ba. Akwai dalili da yasa muka ƙi mu imani da kai. Mu abin da muka sani, kakanninmu, yadda muka gani a tarihi a rubuce a littattafanmu, wato idan mutum ya cire sadaka zai ba Allah, to sai Allah ya sauko da wuta daga sama. Wutar sai ta zo sai ta cinye wannan sadakar ta ƙone ta. To alama kenan ta Allah ya karɓi sadakarsu. To idan kai annabin Allah ne, kana so mai imani da kai, to kai ma muga ka zo da wannan tsari. Duk wanda ke son ba da sadaka a cikinmu, in ya kawo ta ya zo ya aje a gabanka, sai mu ga wuta ta sauko daga sama, kuma wutar tana yin wata ƙara kamar jiniya. Ita wutar da ta sauko daga saman ta zo a gabanmu ta ƙone ta cinye wannan abin sadaka da aka bayar.
In ma dabba ne, in ma kayan abinci ne, in ma menene, a gabanmu muna kallo, to mun yadda cewa kai annabin Allah ne. Amma idan baka yi wannan ba, babu abin da zai sa mu imani da kai, domin annabawan gaskiya ga yadda ake a zamanin su. To sai Allah madaukin sarki yake musu raddi a wannan aya. Yace allazina qalu, waɗannan waɗanda suka ce inna Allaha ahida ilaina, lalle mu fa Allah ya riƙe alƙawari a gare mu a cikin littattafanmu, Allah nu'mina li rasulin, kan mai da mai imani da wani manzo, hatta ya atiyana bi qurbanin, sai in ya zo mana da wani abun sadaka, ta'kuluhu nar, wuta tana cin sa. Mu ga ga abun sadaka an kawo, ga wuta ta sauko daga sama ta cinye wannan abun sadaka da aka kawo. To a lokacin ne za mu yadda wannan annabin Allah ne na gaskiya, sai mu imani da shi. Matukar bai zo da wannan ba, to ba za mu yi imani da shi ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to ga ansa da zaka ba su ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qad ja'atkum rusulun min qabli bil bayyinati, kamin ni ai akwai annabawa da suka zo muku da hujjoji bayyanannu, wa billazi qultum, da wannan abin da kuka ambata kuka ce sai in na zo da shi za ku imani da ni. To kamin ni akwai annabawan da suka zo waɗanda in an aje sadakar Allah yake sauko wuta daga sama, wutar ta zo ta cinye sadakar da aka bayar. To falima qataltumuhum, dan me kuka kashe wa'ancan annabawan? Kun ce ni in ne haka za ku imani da ni, to ga wa'anda suka yi bayan kun karyata su ma kashe su kuka yi. Falima qataltumuhum, to saboda me kuka kashe su, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gaskiya ne. Kenan da in na zo da wannan zai sa ku yi imani, to waɗancan da suka zo da shi din da kakanninku sun yi imani da shi, amma kakanninku ba su yi imani da wa'ancan annabawan ba, sai ma suka kashe wa'annan annabawan. Kenan wannan ya nuna ko na zo da shi ba imani za ku yi da ni ba, kuna ɓata mun lokaci ne kawai. To me yasa su wayannan Yahudawa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su suka kashe annabawan ba da aka zo da irin waccan mu'jiza? Su waye suka kashe annabawan? Kakanninsu. Amma Qur'ani sai yake magana da su kamar su suka aikata. Yace falima qataltumuhum, dan me kuka kashe su, in kuntum sadiqin, in ku masu gaskiya ne. Malamai suka ce dalilin shine saboda sun amince da abin da kakanninsu suka aikata. Sun yi me? Sun amince da abin da kakannin suka aikata. Kenan idan ka yadda da laifi, kai ma ka zama me? Shikenan ka zama mai laifi. Wannan ne dalilin da yasa dole ka barranta da wanda ya aikata laifi, domin amincewa da laifi, yadda da laifi, to kai ma ka zama cikin masu laifi. Tunda sun amince da abin da kakanninsu suka aikata har suna alfahari da shi, saboda haka duk ɗaya ne, su ma da a wancan zamanin suke da su za a aikata. Saboda haka sun zama su ma cikin me? Sun zama cikin masu laifi. Allah ta'ala ya samu dace. Sannan wannan abin da yake nunawa, in ka tashi ka samu kakanninka sun aikata abin da ba daidai ba, to kai ba a yadda ka ce tunda kakanninka ba ne kai kana tare da wannan abu da suka aikata. Idan kakanninka sun yi shirka, sun yi bid'a, kai ma sai ka ce bari kai shirka kai bid'a saboda abin da ka tashi kaga ana yi a gidanku kenan. Wannan ba zai zama uzuri a gare ka a wajen wa ba? A wajen Allah. Domin idan ka amince da abin da suka kai ma ka shiga cikin su. A in kakanninka sun yi shirka, sun yi bid'a, kai dole kai tauhidi, kai sunna. Ina fata an fahimci wannan. Wataƙila gatan da ka samu kakanninka ba su same shi ba. Kai Allah ya yi ka zamanin da akwai maluman sunna, ana karantar da sunna. Kakanninka wataƙila ba su sama wannan gatan ba. Wataƙila su a zamanin su in ka ga mai wa'azi sai dai mai sai da layu, ko ba wai malami da zai zo ya karanta masa sunna ba. Kuma har yanzu inda bid'a ta yi katutu, ba irin wayannan malaman ne kawai a wurin ba. Daga an zo a ce ga hatimin Annabi Yusuf, maganin farin jini, idan dai ka rubuta wannan layar karata ya duk yarinyar da kuka haɗa ido da ita sai ta ce ba wanda take so sai kai. Kuma banda kai sakarci baka da sisi, ka rataye layar banza da wafi, yarinya za ta yi ta soka. A dai cikin garin Yola nan ba musamman sauran garuruwa ba. Baka da ko kwandala kawai shikenan kawai ka samu wata laya kawai ka rataya kawai shikenan ka ce wai hatimin Annabi Yusufa za ka yi farin jini. Kun san da saboda sakarci har layar tsintuwa akwai. Wani mutum ya je wajen malami ya ce yana so a bashi layar tsintuwa. Da Allah wanda yake so ya tsintuwa me yake nufi? Ba yana so kayan wani ya faɗi ba? To kai wani irin mugu ne. Kawai sai a rubuta wata laya a karɓi kuɗin shi a bashi ya rataya, a ce to laya ce ta tsintuwa, amma fa in kana tafiya ka rinka kallon ƙasa. In yanzu da ɗan acaba sai buge ka a banza da wofi. Kai Allah mun gode maka da kai mu lokacin malaman sunna. Sakarcin da aka yi a da wato yayi yawa. Sai in kana magana da kakanninka suna baka labarin bid'ar da aka yi a baya, waɗanda da suka ɗan kurɓi bid'ar daga baya Allah ya taimake su suka gane sunna.
Ka rinka jin bid'a da shegantaka da ake yi a baya. Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba, larama?
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah ya ce fa in kazzabuka, idan suka karyata ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ranka ya ɓaci. Faqad kuzzibat faqad kuzziba rusulun min qablika. Kamin kai akwai annabawa da suka zo da yawa baya ka karyata su. Wannan ana lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su wa'annan annabawa ja'u bil bayyinati, Allah ya ce sun zo da hujjoji, mu'ujizozi bayyanannu. Abinda ake cewa al bayyinat a cikin wannan aya shine al mu'jizat. Sun zo da mu'ujizozi. Su ba wa'annan suna cewa a kawo sadaka wuta ta sauko daga sama ta cinye ba. To kamin kai akwai annabawa da sun zo da mu'ujizozi iri daban-daban, kala daban-daban, amma duka aka zo aka karyata su. Saboda haka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karkata da hankalinka. Wazzuburi, sun zo da littattafai. In an ce azzubur, jam'u zabur. Abinda ake cewa zabur shine littafi rubutacce. Ina fata an gane wannan. Sun zo da littattafai, wal kitabil munir, da littafi mai haske mai bayyana gaskiya da ƙarya, amma duk da haka aka ƙaryata su. Kai annabi, karkata da hankalinka dan sun ƙaryata ka, kada ranka ya ɓaci. Shi yasa malaman sunna yanzu da suke wa'azi suna karantar da sunna, sai ka ƙaryata su. In suna da hankali ya kamata ransu ya ɓaci? Da su da annabi wa fi daraja? Amma annabi an ƙaryata shi ko ba ƙaryata shi ba? Shi annabi ma da ya zo da mu'ujiza, kai da kowa ma kake yi da masara aka ƙaryata ka, me matsala ciki? Annabi ya zo da mu'ujizozi da yawa. Shehu malami a Dr. Murad ya tara mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hadisai, sai da ya tara wajen mu'ujiza 1000 da annabi ya zo da ita, wajen mu'ujizozi 1000. To ya kake tsammani? Amma wannan ya sa an yi imani da shi? Wasu sun yi, wasu ba, wasu sun kafirci. Anas ɗan Malik ya ce mun zo za mu yi alwala, aka nemi ruwa aka rasa. Annabi ya ce a samu mai ruwa komai kankanta sa a kwano. Aka samu aka kawo. Anas ɗan Malik ya ce annabi ya sa hannunsa a cikin wannan ruwa. Anas ɗan Malik ya ce wallahi ina gani ruwa na bulbulwa tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan mu'jiza ta fi ƙarfin mu'jiza Annabi Musa. Shi Annabi Musa me da ka ruwa ya fito? Dutse. Yo dutse dama ai ruwa yana fitowa daga dutse, ba abun mamaki ba ne. Ko baka taba ganin dutse ruwa na fitowa ba? Sai dai garin ku ba duwatsu. Qur'ani ma ya faɗa ya ce wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Daga duwatsu akwai dutsen da ke kecewa ruwa ya zubo. Amma ka taba ganin ruwa na bulbulowa tsakanin 'ya'yan yatsu? Anas dan Malik ya ce dan wannan ruwa da ba zai ishi mutum ɗaya alwala ba, gaba ɗaya mu sai da ruwan ya ishe mu alwala. Aka ce kun kai ku nawa? Ya ce mun kai mu wajen 80. Mu'jizar wa? Bara ibn Azib ya ce a Hudaybiya mun nemi ruwa mun rasa. Aka rasa yadda za a yi, da kira aka samu wata rijiya. Annabi ya ce a shiga rijiyar ko za a dan samu ɗan ruwan da za a kalato. Aka shiga, da kira aka ɗan kalato ruwa a cikin guga. Aka fiddo da ruwan. Annabi ya guntsi ruwan a bakinsa ya kurkura, ya mayar shi a juye a cikin rijiyar. Ana juyewa, Bara ya ce sai ga muna rige-rigen ya za mu fito daga cikin rijiyar, saboda ruwa ne ke bulbulowa ta kowane gefe a cikin rijiyar. Ya ce da ƙyar muka fito. Ya ce da wannan ruwan muka sha, muka yi wanka, muka wanke kayanmu, dabbobinmu suka sha. Aka ce kun kai ku nawa? Ya ce mun kai wajen mu 1400. Ƙarshe rijiyar ta koma kogi. Mu'jizar wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi dan Umar ya ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga balaraben ƙauye zai wuce. Annabi ya ga balaraben ƙauye ya ce a kira balarabe, balarabe ya zo. Annabi ya ce hal adulluka ala khair, in nuna ma alheri? Ya ce nuna mun. Ya ce ka imani ni annabin Allah ne, ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. Balaraben ƙauye ya ce kana da shaida? Annabi ya ce ƙwarai. Me ya shaidar? Annabi ya ce ga wata bishiya can, ita ce shaida. Balarabe ya ce ya za a yi bishiya ta yi magana har ta ba da shaida? Annabi ya ce wannan bai shafe ka ba, in dai ka amince shi kenan. Ya ce na amince. Annabi ya ce je ka kira ta. Ya ce ban gane ba. Ya baka gane ba? Ka je ka ce wa bishiyar ni ina kiranta, ka ce ta zo ina kiranta.
Ka san dai ƙarshen ta kenan, kai ya ce wata dabara aka yi. Shi da kansa ya kama hanya ya je tsaya yana kallon bishiya, ya rasa me zai gaya mata. Ya ce, ke bishiya, ga wani mutum can ya ce shi annabi ne, ya ce in zo in ce yana kiranki. Balarabe ya ga abu mamaki. Nan take bishiyar sai ta yi girgiza, sai ta zaro da sauyoyinta daga cikin ƙasa, sai ta wo U-turn, sai ta tinkaro annabi tana keta ƙasa da sauyoyinta kamar yadda ake huɗa da galma. Ba ta yi burki ba sai gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli bishiya ya ce, ke bishiya, waye abin bautawa da gaskiya? Ta ce Allah. Ni waye? Ta ce manzan Allah. Sai da annabi ya tambaye ta sau uku. Annabi ya ce, koma inda kike. Bishiya ta sake yin U-turn, left, right. Annabi ya ce balarabin ƙauye, to gaga. Balarabin ƙauye ya ce, ya Rasulallah, ai ba ni kaɗai ba, bari in je iyalai na ma duk in tattaro su. In sun ƙi ko mu ja layi daga can ai baran baran su san inda dare musu, ni in san inda dare mu. To annabi da ya zo da irin wannan aka samu inda suka karyata shi. Me ya saura? Allah ka gafarta mana. Saboda haka malaman sunna, in kun yi wazi an karyata ku, kun karantar da sunna, kun karantar da tauhidi, kada ranku ya ɓaci. An ce kun zo da sabon addini, kada ranku ya ɓaci, ku ci gaba da karantarwa. Allah ya sa mu dace. To me Allah madaukin sarki ya ce a gaba da ramma?
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah madaukin sarki ya ce kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗana mutuwa ce. Ba an ambaci cewa Yahudawa sun kashe annabawa ba? Su wanda suka kashe annabawan yanzu suna ina? Su ma sun mutu. Ita duniya inda take da daɗi sha'ani kenan, ba wurin dawama ba ne. In ma ka kashe wani, to kai ma ba za ka dawama ba. Shine ma'anan kullu nafsin, kowace rai, za'iqatul maut, mai ɗanɗana mutuwa ce. Babu wani wanda ba zai ɗanɗana mutuwa ba. Wal mautu ka'asun wa kullun nasi sharibuha ya laita shi'iri. Wato ita mutuwa da kuke ganin ta kofi ne, kuma kowa sai ya yi me? Kowa sai ya kwankwada. Al mautu babun, ita mutuwa da kuke ganin ta ƙofa ce, wa kullun nasi dakiluhu, kowa kuma sai ya shiga. Yace ya laita shi'iri ba da babi maddaru. Yace kai tona, ina ma a ce na san wani gida ne za a je bayan an shiga ta wannan ƙofa. Ita wannan ƙofa idan an shiga, wasu su wuce zuwa ina? Zuwa rahama. Wasu su wuce zuwa ina? Zuwa azaba. Imamu na Shafi, kamar yadda Imam Muzani yake ba da labari, ya ce lokacin da Imamu Shafi'i ya zo Masar, ya ce da muka je mun same shi yana sallah, muka tsaya muna jira ya kammala sallah. Suka ce ba mu taɓa ganin mai sallah cikin natsuwa irin sallah annabi kamar shi ba. Suka ce bayan ya kammala sallah ya waiwayo zuwa gare mu, da muka kalli fuskarsa, suka ce ba mu taɓa ganin mai kyakkyawar fuska, mai hasken fuska irin Imamu na Shafi ba. Shi Imamu na Shafi ta hanyar dangantaka yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce da ya murmushi sai muka ga ba mu taɓa ganin mai hasken haƙora a wajen murmushi kamar sa ba. Da ya fara magana sai muka ji ba mu taɓa ganin mai ilimi da hikima kamar shi ba. Imamu na Shafi. Amma lokacin da ya zo zai mutu, aka ce ya kawaye gari? Ya ce asbahatu min ad-dunya rahila wa anil ikhwani mufariqa wa li su'i amali mulaqiya wa li kasil mauti shariba wa ala Allahi ta'ala warida wala adari atasiru ruhi ila aljannati fa uhanniha am ila an-nari fa u'azziha. Ya kawaye gari? Yace na waye gari gashi na tattare na waye nawa kuma zan bar duniya. Yan uwa suna so na, ina ƙaunar su kuma, amma lokacin rabuwa yayi. Su ba su san rabuwar, ni ban san rabuwar, amma Allah ya riga ya kawo ta. Wa anil ikwani mufariqa. Yace wali su'i amali mulaqiya, duk laifin da na taɓa yi wa Allah kuma lokacin da zan gamu da shi yayi.
Manyan tsarkakan bayi fa irin wayannan suna tunanin laifin da suka yi wa Allah. Kai da yawan ka tashi daga nan gurin ka shiga garin Yolan nan, kamin ka je Jimeta ka dawo, Allah kaɗai san mace nawa ka gani da siket, nawa ka gani ba ɗan kwali, nawa ka gani ka faɗa ta a waje, nawa ka ga shara ɓarta ko ina. In ka ɗaga kai sama ma akwai manya-manyan sayin duk suna nan. Dama duk abin da za a yi talla, da me za a yi talla? Sai an samu wata tsirara tsirara, ita za a yi talla. In sabulu ne ita ce, in turare ne ita ce, in man shafawa ne, ko ma me da ita za a yi talla. Ko ka shirya ma ko baka shirya ba, wata ran sabon sai ka fada ciki. Ce wali su'i amali mulaqiya, ya ce wali ka'sil mauti sharibaha, ya ce yau kuma kofin mutuwa zan sha, da wasu ne ke sha, an iso kaina. Ya ce gashi yau na waye gari zan bakunci Ubangiji. Ya ce amma abin da ya fi damuna ban sani ba, raina za ta tafi zuwa aljanna ne in taya ta murna, ko za ta tafi zuwa wuta in fara yin mata jaje tun daga yanzu. Idan Imamu na Shafi zai faɗi wannan magana, suwa suka fi cancanta su faɗa? Mu ne muka fi cancanta mu faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda bai da lafiya yana shafa ruwa a fuskarsa, ciwon kai mai tsanani, zazzaɓi mai tsanani ya same shi. Abin da yake cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, lalle mutuwa tana da magagi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jikin Annabi tiriri yake saboda tsabar zafi da yake ji a lokacin. Wanda Allah ya fi so fiye da kowa a duniya kenan. To waye saura? Ana ta mutuwa, baka san me ake cewa mutuwa ba. Babanka ya mutu, ba mutuwa akai ba. Matarka ta mutu, ba mutuwa akai ba. Ɗanka ya mutu, duk ƙaramar matsala ce. Ba ran da zaka san mutuwa sai ran da mala'ika ya zo aka ce kai ne zaka mutu, yanzu kai ne za a ɗauka. To ranar ne zaka san me ake cewa mutuwa. Ran da ta zo aka ce ni za a ɗauka, ranar zan san me ake cewa mutuwa. Amma sai dai ba makawa, ba makawa, ba makubuta. Mulki bai hana ka. Da mulki zai hana ka mutuwa, da Annabi Dawud bai mutu ba. Ko Annabi Dawud in zai fita daga gida, duk gate gate na gidan kulle su ake yi, ga tsaro ga security. Ran nan ya fita kawai sai aka ga wani mutum a tsakiyar gidan, ba san ta inda ya shigo ba, ko ina a kulle ga jami'an tsaro. Hankali ya tashi, don an san yadda ya samu mutum ya shiga gidansa, ba san yadda za a kare ba. Amma ko mutumin ga da kwarjini, an rasa wa zai mai magana. Har Annabi Dawud ya zo, aka ce to ranka daɗe, ga wani a tsakar gidanka, ba san yadda aka yi shiga ba. Annabi Dawud ya shiga ya matsa kusa da wannan, ya ce kai waye? Ya ce ana alladhi la yahabul muluk, ce ni ne wanda ban tsoron sarakuna, kuma security baya hana ni in shiga inda nake so in shiga. Annabi Dawud ya girgiza kai ya ce na gane ka. Ya ce na gane kai ko waye. Ya ce ka gane ni ko waye? To ni waye ne? Ya ce anta malakul maut, ce mala'ikan mutuwa ne kai. To amma me ya kawo ka? Ziyara ka zo ko ka zo ka karɓi rayuwata? Mala'ika ya ce na zo ne in karɓi rayuwarka, amma Ubangiji ya ce a tambaye ka in ka amince. Annabawa ba a karɓar rayuwarsu sai an ba su zaɓi. Duk annabi in za a karɓi ransa sai an ba shi me? Zaɓi. Shi yasa Aisha radiyallahu anha da ta ji annabi na cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, ya Allah cikin jama'a madaukaka, cikin jama'a madaukaka, ta ce to sai na gane za a zare ran annabi. Ya zaɓi ya shiga cikin annabawa waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan sallar da yayi da sahabbai ya tsaya yana musu kuɗuba, bayan ya ce su mammatso kusa da shi, sai ya ce inna abdan min ibadillahi khayyarahu Allahu baina dunya wa ma indahu fakhtara ma indahu. Wani bawa daga cikin bayin Allah, Allah ya bashi zaɓi ya ci gaba da zama a duniya ko ya koma wajen Allah, ya zaɓi ya koma wajen Allah. Sahabbai duk suka yi shiru, sai Abubakar ya fashe da kuka, shi kaɗai ya fahimci fassarar maganar. Ya gane waye bawan. Bawan da aka ba zaɓin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya zaɓi me? Ya zaɓi ya koma wajen Allah. Annabawa ba a karɓar rayuwarsu sai an ba su zaɓi. Mu ne ba za a ba mu zaɓi ba. Mu mala'ikan zai dirko ne kawai, in ka shirya ya rage naka, in baka shirya ba ma ya rage naka. An gane wannan?
Annabi Dawud ya ce na zaɓi Allah ya karɓi rayuwata yanzu. A wurin mala'ikan mutuwa ya zara ran shi. Tsuntsaye suka haɗa fikafikansu suka yi wa gawar inuwa saboda tsabar mulki. Amma ya mutu ko bai mutu ba? Tsoron Allah bai hana ka mutuwa. Da tsoron Allah na hana mutuwa, annabi zai mutu? Ba zai mutu ba. In ta kadaranci da iya shege ne, ka kai Abu Jahil, ka kai Abu Lahabi, wanda saboda tsabar taurin kai da ta kadaranci da jiji da kai ya ce wa annabi tabban laka ya Muhammad. Gaba da gaba ya kalli annabi ya ce tir da kai ya kai Muhammadu. Allah da kansa ya fusata ya mai raddi a cikin Qur'ani. Amma yana ina yanzu? Duka an share. In yan uwa da dangi ne bai hana ka mutu, tsawon rayuwa bai hanawa. In ma za ka shirya ka shirya, in ma baka shirya ba tana nan dai tafi, ita ba ta fasawa. Shi yasa Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Sai Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Abun sani kawai ana cika muku ladar ku ne a ranar tashin alkiyama. Ana me? Ana cika muku ladar ku a lahira. A lahira ake cika muku sakamako. Da wannan malamai suka ce to tunda aka ce a lahira ake cikawa, wannan ya nuna akan fara tun kamin lahirar. Tunda cewa aka yi wa inna ma tuwaffawna, ana cika muku a lahira, kenan kamin lahira za a fara karɓan sakamakon. Tun cikin kabari za a fara samu. Dama kabari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada, ya ce rawdatun min riyadil janna aw hafratun min hufarin niran. Ko dai ya zama lambu daga lambun aljanna ko rami daga ramukan wuta. Yadda kabari yake kenan. Tun daga nan zaka fara samun sakamako. Idan kai bawan Allah ne na ƙwarai, a cikin kabarinka kana kwance Allah zai ce afrishuhu min aljanna. A je a ɗebo carpet carpet na aljanna a zo a shimfiɗa masa a kabarin. Allah ya ce ban so ya kwanta a ƙasa, akan carpet na aljanna nake so ya kwanta. Afrishuhu min aljanna. Allah ya ce ku je ku ɗebo turaren aljanna ku yayyafa wa kabarin, ku jijjiƙa masa ya rinka shaƙar ƙanshin turaren aljanna. Yana ina? Yana cikin kabari. Allah ya ce ku yi wayarin security light daga aljanna a haska masa kabarin, sannan a buɗa masa kabarin yadda zai sakata ya wala. Sannan Allah ya ce sallolin da kake yi su zo su rinka taya ka fira a cikin kabari. Sallah asuba ta zo in lokacin ta yayi cikin kyakkyawar sura, ai hira da taɗi da nishaɗi. In azahar ta yi ta ce to ni zan tafi danga azahar ta iso, sai ai handing over. Ka fara samun sakamako ko baka fara ba? Ka fara samun sakamako. Amma wannan somin taɓe ne. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Wannan kuma ya saba wa Allah, ya ƙebe Allah. Allah ya ce a ɗebo jahannama a zuwa mar shimfiɗa. Haka za a ɗebo garwashin wutar jahannama a shimfiɗa mai a kabari, akai zai kwanta. Yana ihu yana ƙara ba mai ji. Annabi ya ce ba domin kar ku gagara binne gawawakin ku ba, da na roƙi Allah ya ji yadda ku ihun da wayanda ke cikin kabari suke yi irin wanda ni nake ji. To amma idan wannan ya faru ba za ku iya binne gawawakin ku ba. Duk wata azaba da bala'i zai fara samu tun a cikin kabari. Allah ya ce kabarin ya matse shi, kabarin ya matse shi sai haƙarƙarin sa ya sarƙu da juna. Amma shi mai imani matsewa farko ne kabari yake mashi. Da ya mashi matsewa farko zai sake shi, daga nan za a yalwata kabarin. Amma dai har mai imanin ma sai yi me? Sai an matse shi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lil qabri dagda law naja minha ahadun la naja minha Sa'ad ibn Mu'az. Akwai wata matsewa da kabari ke yi wa mutum an sa shi. Annabi ya ce da akwai wanda zai tsira da Sa'ad ibn Mu'az shine zai tsira. Sa'ad ibn Mu'az shine sayyidul ansar, shine sayyidul ansar. Lokacin da aka faɗa wa annabi ya Sa'ad ibn Mu'az ya rasu, annabi da zai je gidan sauri ya rinka yi. Sahabbai suka ce muna bin annabi da sauri har cuna takalmin mu tana tsinkewa. Muka ce ya Rasulullah, wani irin sauri ne kake haka? Annabi ya ce ba ku san wanda ya mutum ba. Sai ina jin tsoro in ba mu sauri ba kamin mu isa mala'iku su riga mu isa su mar wankan gawa a madadin mu, saboda matsayinsa a wajen Allah. Da aka mar wankan gawa aka sa likafani aka mar sallah aka ɗauko shi za a kai makabarta. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, ga mu ɗauke da gawa amma ba mu jin nauyinta. Annabi ya ce ya za ku ji nauyinta bayan tare da mala'iku ake ɗaukan gawan? Kai ka ji wani matsayi. Gawan ma tare da su aka ɗauko ta, tare da mala'iku. Da aka je makabarta Annabi akan yatsunsa yake tafiya, bai iya taka kafarsa. Aka ce, ya Rasulullah, muka kana tafiya kan yatsun kafa, kana tafiya da digirgire? Annabi ya ce mala'iku ne sun sauko sun cika makabartar gaba ɗaya, ba inda zan aje kafata sai na jira wani mala'ika ya janye fiffiken sai in samu inda zan aje kafata. Annabi ya ce akwai mala'ikun da tunda Allah ya duniya ba su taba zuwa duniya ba, ba su taba saukowa ba, sai saboda jana'izar Sa'adu ibn Mu'az. Da aka gama jana'izar kuma suka koma, ba za su ƙara saukowa ba har ranar tashin alƙiyama, saboda matsayinsa a wajen Allah. Amma shi ma sai da kabari ya matse shi. Waye saura? Duk wannan matsayin nashi da wannan daraja sai da kabari ya matse shi. Shine inna lil qabri daqda law naja minha ahadun lanaja minha Sa'ad ibn Mu'az. To da wannan ne malamai suka ce tunda aka ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ya nuna tun daga nan duniya cikin kabari akan fara karɓan sakamakon aiki, amma cika maka sakamakon aikin sai yaushe? Sai ranar tashin alkiyama. Allah ya ce faman zuhziha anin nari, duk wanda aka tseratar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, to wannan ya samu babban rabo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba minkum an yuzaha zaha anin nar wa yudkhala aljanna faltudrikuhu maniyatuhu wa huwa yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. A wata ruwayar wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so a tseratar da shi daga shiga wuta ranar tashin alkiyama, a shigar da shi aljanna, da aka ce wato faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, to duk wanda yake so ya zama cikin wannan, annabi ya ce to mutuwarsa ta riske shi yana mai shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad menene? Manzon Allah ne. Ma'anar ya mutu yana mai shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shine ya mutu yana da aqida islamiyya, bai yi wa Allah shirka ba. Da ka mutu kana mushriki, maganan tahiya jahannama wannan lazim, wannan dole ne sai ka tafi wuta lazim. Bangali yana sharar ɗakin Ka'aba ana sallah, shi bai shiga sallar ba. Aka ce kai baka san aljanna ne, ana sallah kai kana sharar ɗakin Ka'aba? Yace shugulu haram aljanna lazim. Yace in dai kana yi wa ɗakin Ka'aba hidima to ai ko baka yi sallah ba aljanna lazim, dole ka shiga aljanna. Saboda bai yi karatu ba, bai gane ko ya share Ka'aba in baya sallah sai ya tafi wuta ba. To da ka mutu da shirka jahannama lazim. An gane karatu? Yana mai shaidawa lalle annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine kana yin addinin ka irin na annabi Muhammadu, saboda kai da shine dan aikan da Allah ya turo ya koya maka addini, baka mutu kan bid'a ba. Amma matuƙar irin addinin annabi daban, kai irin naka daban, mun zo muna ta fama da kai ga yadda annabi yayi, kai kana maganan kai ku a nan Yola tun iyaye da kakanni kabiran an kabirin haka kuga ana yi. To me ake nufi, kakannin ku wuta za su je kenan? Kai ba ka bi abin da annabi ya faɗa ba. To tafiya wuta dole ne, dole sai ka bi annabi in kana so ka tsira. Bayan wannan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka aikata da mutane irin abin da kake so kai ma a maka. Me kake so a yi maka? Kana so a ma hasada? To kar ka yi wa kowa. Kana so a zalunce ka? Kar ka zalunci kowa. Kana so a cuci yarka in ta je gidan miji? Kai in ka auro yar wani kar ka cuce ta, tunda baka so a ci amanar taka. Kana so a yi zina da yarka? Kar ka yi zina da yar wani. Kana so a yi zina da matarka? Kar ka yi zina da matar wani. Duk abin da baka so a maka kar ka yi wani, in ji annabi. In dai kana so a tsallakar da kai daga wuta ka shiga aljanna, duk abin da kake so a maka to ka yi wa mutane shi. Me kake so a maka? Alheri, a zauna lafiya da kai, amma fatan alheri. In ka samu ci gaba a yi murna, to kai ma ya zama abin da kake yi wa mutane kenan. Ba ya zama abin da kake so a maka daban, kai kuma abin da kake wa mutane daban. A wannan ya nuna ka cutar da al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma annabi yana son wannan al'ummar, duk wanda ya cutar da ita annabi bai tare da shi ranar tashin alkiyama. Shine faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniyar nan da kuke gani ba komai bace wacce kuke ta faɗa akan ta, kuke ta rikita rikita akan ta, kuke ta kai komo akan ta. Je nake cewa ku nemi jaridar Vanguard, na karanta da kaina. Wai maluman addini da sunan maluma fa, wai sai ga su can gaban mai yan malfa, duk hanyar da za su bi za su bi su taimaka ma mai yan malfa. Wai duk bala'in nan da muke ciki, Wai saboda an kawo ɗan ƙunshin kuɗi an ba su sun tura aljihu. Wani ɗan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, ko talauci bai iya raba ka da shi. Idan maluman mu nan arewa, har da wasu ma wayanda suke kiran kansu maluman sunna, kawai kowa da rawani sai ka ce za su yi taron suna a zaune gaba mai yan malfa, suna jira a miƙo kashi su tura aljihu. Yaushe yan damfaran addini irin wayannan Allah zai ba su su gama lafiya? Wani irin cin amana addini ne wannan? Maluma da sunan maluman musulunci da sunan maluman addini. Kuma shikenan kowa aka da miƙo masa kulli ya tura aljihu. Wai sannan a ƙara taimakawa a haɗa mana da kujerun umra don mu je ɗakin Ka'aba mai addu'a. Allah waɗannan ka ya lalace, ɓauna ta ga ana huɗa da sa. Ɓauna ce ta ga ana huɗa da sa. Ɓauna ta yi kama da sa ko ba ta yi ba? Sa ya yi kama da ita ko bai yi ba? Ta rasa wace irin lalacewa ce wajen sa har a zo a kama shi ana huɗa da shi. Ita tana ga lalacewa ta yi yawa. Ita ta san an hango ta gudu ake ko ba gudu ake ba, tsorata ake. To wai shi saboda tsaba ya zama sakare an kama shi ana huɗa duk ƙahonin sannan. Shine ta girgiza kai ta ce Allah waɗannan ka ya lalace. Suna nan sun karɓo. Kuma kuɗin da aka karɓo da shi za a yi buɗe bakin an kai azumi, da shi za a yi suhur, kai lahira da kallo. Idan ɗan duniya ko ɗan siyasa ya yi wannan ba abin mamaki ba ne, amma wakilin addini, malamin addini. Kuma abin da zai baka haushi, kwanan nan ɗaya daga cikinsu a wa'azin Gombe yake yi wa wasu ƙazafi, yana cewa sun je an ba su kujerun umra 200. Allah ya sawwaƙe, Allah ya kiyaye, in je wajen cikakken arne in kar Allah ya sawwaƙa. Mun matsiyaci sai gashi da ɗan rawaninsa kuma a zaune an nuno shi a network. Wannan shine babban abin da yake damu mu a Najeriya. Ba hatsari kamar maluman addini su lalace, maluman addini su zama 'yan duniya, kuɗi kawai suke nema. Akan kuɗi za su iya cin amana al'ummarsu su sai da al'ummarsu. To waye saura? Yanzu wani ɗan duniya ya wannan, menene abin mamaki a ciki? Inda sunan addini, wanda wai a lahira shi kake so ya jagore ka ce ka wajen Annabi Muhammadu. Wani abun ban haushi, kaga har mai alkeba ba guga nan duk kwaɗansa ya iya haɗa kwaɗansa bai je ba. Amma sai ga wasu da sunan malaman sunna. Da sunan malaman sunna. Shi da kansa ya ce gaskiya wannan ci amana al'umma ce, ban zuwa. Amma sai ga malaman sunna an kinkima rawani. Babu matsala inda mu za a yi da mu, to a yi da ku ga Najeriya nan. A yi da ku ga Najeriya nan. Ga fili ga mai doki, inda duniya da wama ake ba a mutuwa. Kuma wallahi duk wanda ya shiga wannan harkar sai ya yi nadama daga ƙarshe. Ko an samu nasara shi ba da shi za a ci ba, sai Allah ya tozarta shi, ya wulaƙanta shi. Saboda ya wulaƙanta Allah, ya wulaƙanta annabi, ya wulaƙanta ilimin addini. Me kake nema? Shekara ka nawa a duniya? Gemun ka duk yayi fari, amma kuma duk da haka dan damfara addini ne. Me kake nema? Me ake samu a duniya? Wani rufin asiri ne Allah bai maka ba. Wannan duniya na rasa me mutane suka ɗauke ta. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce wani dan jin daɗi ne na ruɗi. Allah mun gode maka da maluman sunna na gaskiya ka ba su ikon cijewa. Shi yasa shugaba Abdullahi Bala Lau har abada ba za mu daina masa addu'ar alkhairi ba. Ɗanku ne amma Allah ya ba ku ɗa mai albarka. Wallahi shi ya cije ya ce ba wanda ya isa. Ya ce ba mun zo sai da addini mu ba ne. Matashi ne, shekarunsa bai kai naku ba, shi ya kamata ya nemi kuɗin, kuɗin ake nema. Allah ka gafarta mana. Allah ka ƙara sama mana maluman suna da za su iya tabbata kan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Me Allah ya ce a gaba alarama?
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah maɗaukin sarki ya ce latublawunna, lalle za a jarraba ku ya ku masu imani. Za a yi me? Za a jarraba ku fi amwalikum, a cikin dukiyarku. Ya za a jarraba ku a cikin dukiyarku? Allah ya ce dukiyar duk da kake son ta sai ka fitar ka taimaki addini. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ba ce? Jarrabawa ce. A ce sai ka cire zakka, sai ga wani ya lalace, ga dukiya Allah ya bashi, zakkan ma bai iya cirewa. Balle a taimaki addini, balle a cire dukiya a taimaki addini. Shi yasa mutanen Adamawa muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga ciyaman na kwamitin marayu na jiha kuma sakataren ƙungiya na jiha. Jiya muka kaddamar da asusun neman taimako na marayu a tafsirin dare a can masallacin Juma'a na Demsawo. Jiya aka kaddamar da kwamitin, aka fara buɗe taimakon, aka ce mutane su kawo taimako. Kun san wani abin da zai baku sha'awa? Ba a tashi daga wurin ba, cikin minti 10, minti nawa? Minti 10, sai da aka tara naira 2,320,000 cikin minti 10. Magana ce ta marayu. Kuma farawa aka yi. Bara an yi wa marayu 3,000 da wani abu ko? Bana sai mun ninka da yardar Allah. In kana da wata yar akuya, maza ka je ka sai da ita ka kawo marayu kuɗin, ka ga Allah awaki nawa zai baka. In kuma ta ishe ka, ci gaba da riƙewa. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? An zauna lafiya. In Allah ya kai mu gobe za mu kaddamar da namu a nan. Ba wanda muka ɗaukewa, kowa ya taho da gudunmawa ta marayu. Har kyamaraman. Yan agaji, kowane ɗan agaji ya riƙo maraya sadaka. Ko mun ki ko mun so, wata ran 'ya'yanmu za su zama mai? Za su zama marayu. Ciyaman na kwamitin marayu ya faɗa mana daga bana za su fara sa marayu makaranta. Duk shekarun baya me muke yi? Tallafa musu da abinci da kayan sallah ko? To daga bana za su fara ɗaukan marayun a kai su makaranta, a fara sa su makaranta. Sun zaɓi marayun da bara suna shekara 5, sun zama shekara 6. Daidai tafiya ina? Firamare. Marayu wajen 190 bana za su yi enrolling ɗinsu a cikin public schools da ake da su. Kwamitin marayu ya ɗauki nauyin uniform ɗinsu da littattafansu da ɗan school fees da ake biya. Kwamitin marayu ya ta yi. Duk da iyayensu sun mutu, su ma sai sun samu nagartaccen ilimi su girma su taimaki addini. Yanzu a ƙasa suna da maraya 190 da wani abu, wayanda su za a fara da su. Wannan na gwaji ne. In Allah ya kai mu baɗi za mu sake samun ƙari da za mu ƙara nausawa. Yadda 'ya'yanmu ke karatu, in Allah ya da 'ya'yan wayanda suka mutu sun yi karatu. Ko ba ruwanmu da maraya wai babansa ɗan izala ne ko ba ɗan izala ba, duk inda maraya yake sunansa maraya. Babansa ɗan ɗariƙa ne, ɗan bidi'a ne, ɗan menene, in dai maraya ne ku ɗauko shi ku taimake shi, Allah zai taimake ku. Wannan shine ƙa'ida islamiyya. Duk inda maraya yake ku jawo shi. Gobe in Allah ya da za mu kaddamar da namu a nan, kowa ya taho da gudunmuwarsa ya bayar. Har ana ramma da kuke ganin shi aka je 10,000 ya ba da. Bayan ya ja ya ce ga 10,000. Na ce to kaga alaramman nan yana nema ya kwashe min kafafu, bari in dage in ninka shi. Yadda in mun je lahira Alaramma gobe ma sai ka ƙara ba da taimako, kowa ya taho da shi. Allah ya sa mu dace. Shi yasa muke muku addu'a, Allah ya sa wa rayuwarku albarka. Mutum ko bai zuwa tafsiri, in kun san yana da ra'ayin a taimaki al'umma, ku faɗakar da shi, ku tallata masa wannan program ne, ya ba da gudunmuwarsa. Gobe a zo da ita. Ina fata an fahimci wannan. Kuma daga nan mun buɗe ne, za a ci gaba da yin Allah da har zuwa ƙarshen Ramadan. Allah ka karɓi wayannan ayyuka da ake yi. Hanya ta biyu shine Allah yana iya turo maka asara a cikin dukiyarka. Ita ma meye ne? Jarabawa ce. In baka san Allah ba to sai ka shiga bala'i. Wanda bai san Allah ba, asara ta same shi ta dukiya, bala'i yake shiga. In yi wasa hawan jini ya kama shi ko ya samu bugun zuciya.
Akwai wani alhajin da wai bai da lafiya, an je gaida shi. Ya jiki? Likita ya duba kai ce na san matsalar. Ka ce me matsalar? Ce kuɗi suka ƙare. Ya ce wajen rigima ta na tambayi manajan banki nawa ne balance ina account, ya ce miliyan 5. Ce yanzu dai na tsiya miliyan 5 ya saura, sai ya ƙara fashewa da kuka. Ya ce kansa sai ya ɗau zafi, sai jikinsa ya ɗumama. In ban da kai sakare, ga wani bai da 5,000 yana raye, kai kana da miliyan 5 wai kana magana ka shiga bala'i. Yanzu taron kunan kowa ke da miliyan 5? Wani naira 500 ba bai da shi. To amma in kana da imani, ko Allah ya jefo maka jarabawa cikin dukiyarka, ka san jarabawa ce daga wa? Daga Allah, ba za ka tada hankalinka ba. Shine latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Sannan Allah zai jarabe ku cikin kawunan ku, a ce ka je jihadi. In ba ka daure ba za ka iya? Sai ka daure. Ko Allah ya ɗora ma rashin lafiya, in baka haƙuri ba, duk inda ka zauna magana kenan. Ya ce yau shekara 7 da wata 3 da kwana 9 ƙashin kunkuru na ɗin. To wanda kake faɗa bai zai iya maka? Ba abin da zai iya maka. Ka dogara ga Allah, ka ci gaba da neman magani, ba talla za ka yi ta yi ba. Ba me ba? Ba talla za ka yi ta yi ba. Shine latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Wani ya taba zuwa yau Sayyidina Umar complain. Sayyidina Umar ya ce kai zo mu koma gefe. Ya ce ka dogara ga Allah, kai ta neman magani, kai ta kai kara Allah. Kaga idan nan nawo shekara guda ina fama da shi, ban gani sosai da shi. Ya ce amma magani nake nema, ban taba tallata Allah a wani wuri ba. Allah ya ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum. Za ku rinka ji daga Yahudu da Nasara, wa min allazina ashraku, da mushrikai. Me za ku rinka ji? Azan kasira, cutarwa mai yawa. Za su rinka faɗa muku baƙaƙen manganu. A ce addinin ku bakon addini ne, a ce a'a, Yahudawa da Nasara su ce ku 'yan ta'adda ne. Duk inda Ahlus Sunna suke a duniya yanzu an sa su gaba. Duk sanda za a ba da siffofin 'yan ta'adda, siffofin wa ake bayarwa? Siffofin Ahlus Sunna ake bayarwa, kuma da gangan. An san Ahlus Sunna ba 'yan ta'adda ba ne. Yanzu 'yan Izala Najeriya da Allah mutum nawa ne? Banda Allah wa san miliyoyi nawa ne? Amma da 'yan ta'adda ne, kuna ga Najeriya za ta zauna lafiya? A tarihi ko kaza mun taba kashewa da sunan ta'addanci, inda ba farfesu za a mana a gida ba? Haka nan bata ji ba bata gani ba mu buge ta, mun taba? Shegantaka ce, an sani. 'Yan bidi'a da masu bautar wani Allah kullum banda sharri babu abin da ake yi. Amma ya dame mu? Bai dame mu ba. Sharri ake kullawa ba dare ba rana. Kullum za a kira a waya a ce malam, wani mai wa'azi ya ce kaza a kanka, malam an rubuta kaza a Facebook ko a intanet a kanka, malam an ce. Kullum aikin kenan. An yi sharrin har an rasa mata ina za a kamu. Kada ran ku ya ɓaci, kada hankalin ku ya tashi, alama ce ta kuna kan sunna. Ku dai riƙe wuta, bid'ar da shirka ku ta bata wuta, ka ku daga kafa. Matsiya ce ya ku haɗa ta da bango ku. Kar ku bata, ku matsa mata lamba. Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce fa inna zalika min azmil umur. Wannan yana daga cikin manyan lamura na addini. Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.